Baba Suda, Sarkin Labari.
Wai ashe jiya ‘'yan Manchester sun sha kaya sun kuma ji jiki a hannun Liverpool.
Manchester United.
To ashe asiri ya tonu, mata sun gane cewar ‘'yan Manchester ɗin ragwaye ne, ba sa iya komai, ko ɗaya ma ba sa iya ci.
Ni wallahi in mijina ma Manchester ke, in ce ya sake ni. Su kullun jakai ba sa ci sai dai su a ci su wai.
To ashe wai Nasiru Salisu Zango ma ɗan Manchester ne.
Da na yi kuma na gaba ta ɓullewa na fita.
Ina ka koma yanzu?
A ba na ruwanka kawai dai, ni ba ɗan Manchester ba ne.
Su ma fa matan masoya Liverpool ɗin sun ce nasu mazan na gaske ne.
So da in ka kalli ma tarihi da wani dai tun a da su mazan Liverpool dama ai an san su da dakiyar zuciya.
Kuma wai ashe har wa'azin Bello Yabo aka yi ta yankowa ana saka wa ‘'yan Manchester ɗin a shafukan sada zumunta.
Me kai ka zo dan Manchester? Me amfanin Manchester?
A hannu guda kuma, a yayin da ƙaurayen ƙwaya da sholisho suke afka wa mutane a cikin gari, shi kuwa wani mafarauci ƙauren gaske da ke kwance a gadon asibiti, ya ji an busa ƙahon mafarauta ya kama jijjiga zai karya gadon.
To shine fa ya fara tsuma, ya fara karkarwa karkarwa kamar wanda gado ma har rawa idin gayi. Ni dai ban taɓa ganin wannan tashin hankalin ba.
Idan kuka biyo mu zuwa can cikin shirin, akwai cikakkun rahotannin har ma da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wai ko nasara na jin tsoronki. Amma gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da shirin na Litinin ɗin ya tanado domin ku. Ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Wasu daga cikin bankunan kasuwanci sun fara baiwa kwastomominsu takardun ₦500 da 1,000, kamar yadda rahoton Daily Trust ya tabbatar. Akalla bankuna uku ne a birnin tarayya Abuja suka fara biyan mutane da tsohon takardun 1,000 da kuma 500 ranar Litinin, inda wani banki ɗaya kuma a Kano ya bi sahunsu. Binciken da jaridar ta gudanar a yau Litinin ya nuna cewa da yawan bankuna suna nan kan bakarsu na baiwa mutane tsofaffin 200 kaɗai. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ba za ta saurarawa duk wani ɓata gari da yake yunkurin tayar da hankalin al'umma ba a yayin zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar jiha da za a gudanar a ranar Asabar mai zuwa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan a gidan rediyon Dala, inda ya ce rundunar ta samu wasu bayanan sirri kan cewar wasu 'yan siyasa na shirin kawo 'yan daba daga wasu gurare zuwa nan jihar Kano don su tayar da tarzoma yayin zaɓen, wanda rundunar ta ce za ta ɗauki matakin ba sani ba sabo akan 'yan daban da kuma 'yan siyasar. A nan kuma ƙungiyar 'yan kasuwar Singa da ke nan Kano sun koka kan yadda tsarin hada-hadar kuɗi ta intanet wato cashless policy ya kawo na kasu a ci gaba da harkokin kasuwancin jihar. Shugaban sashen walwala na ƙungiyar Alhaji Dauda Usman Majima ne ya bayyana hakan a zantawarsa da gidan rediyon Dala da safiyar wannan rana. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Adamu Sani ɗan fage, da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun hukuncin kotun ƙoli na ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗi har zuwa ƙarshen shekarar da muke ciki.
Za mu fara da saƙon Zahiya Shitu Ƙaura Goje, inda take cewa Baba Suda, wallahi dawowa da karɓar tsohon kuɗi ba wata riba sai sa mutane cikin zulumi. A gaskiya abun nan bai yi kyau ba. Saƙo daga Aliyu Suleiman Ɗankura. Wannan cewa ta yi bayanin karɓar tsohon kuɗi ya yi daidai, mutane sa farfaɗo. Saƙo daga Antirabi Kure. Allah ya sa hakan ne ya fi alkhairi. Sako daga Sagir Darmanawa. Baba Suda kenan, ana kwaramniya da talakawa. Allah ya kyauta. Sako daga Ummu Aimana Kwanar Ganduje. Mu dai muna roƙon Allah ya iya mana. An dawo da karɓar tsohon kuɗi kuma babu kuɗi a hannun mutane. Sako daga Usama na mai kyau. Za mu karkare da saƙon Aminu Talo mai Manchester United Goron Dutse. To fa wata sabuwa, za mu jira mu ga abin da zai je ya dawo, amma na ji daɗi duk da bani da ko sisi.
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sha kashi a hannun Liverpool da ƙwallo 7 rigis a raga babu koda guda ɗaya. Allah sarki, ashe ‘yan Manchester an ji jiki an kuma sha kaya. Haka za a ɗauna da motin da dai an riga an ci na jaki, sai kuma wani jiƙon kare da ya sha wa kura tsamiyar ta ta jiƙa. Kuma gashi ma wasan na adawa ne, amma a haka ‘yan wasan da suka ɗan yi bacci ma irin su Nunes da Gakpo suka yi ta yin sharafinsu. Kowannensu sai da ya jefa wa Manchester ƙwallaye guda biyu, don kuwa manya su Sala shi ta sama hagunsa da dama ya raba wa kowace guda ɗaya. Haka dai aka yi ta irga ta a raga, kowane ja da an ɗan yi kaya-kaya har raga sai ka ji an ce go. Shi kuma mai yin kwamentiri balarabe na larabci sai yin abinsa yake ta yi babu ruwansa, ana ta more Manchester. Daga an ɗan ja an yi kaya-kaya sai ka ji ya ce wai shauɗil awwal tun zagaye na farko kenan, kuma wai al'ana a yanzu yanzu. Har da ma wai wahiya lailatul kubra, ka san da daddara kai ƙwallon fa.
هي ليلة من ليالي ليفربول، وهي الليلة الكبرى لهذا الجاكبو جاكبو، ومانشستر يبحث عن التصدي.
To haka dai aka yi ta saka ta a raga tun suna ganewa har suka daina. Ƙarshe da aka tashi suka yi ta zuwar wa matansu gida cikin ɓacin rai, kuma wai ashe Nura Bello ma ɗan Manchester ne, sai dai wai shi Allah ya taimake shi ya tarar bata nan ta je gidan biki bata dawo ba, haka ya ɗan wayance.
Da yake Allah ya sa ba ta nan ta je biki, ba ta san an yi bal ɗin ba, ni ma sai na wayance na ba a haka.
A ina ka kalli bal ɗin? A gida?
A gidan kallo. Na ɗan je na ɗan cika baki na ɗan ƙarami, aka sa ɗaya, na ce a za mu farke. Ana dawowa 2-0 cikin bai fi minti 3 ba 3-0. Na ce haka bal ce, sai tibin ta ɗauke kafin a dawo 4-0. Wallahi aka dama aka ta ganin masifu kala kala dai, mun gansu, mun ga jafa'i. Daga fa an tafi an ce za a ci sai ga an ci din. Wallahi tallahi ai mun ga masifa.
An ci kai, an ci an ci kai, an ci kai, an ci kai, an ci an ci kai. To wai ashe shi ma Nasiru Salisu Zango ɗan Manchester ne?
A ni ba ɗan Manchester ba ne, ni ba ɗan Manchester ba ne gaskiya. Da na yi kuma na ga ba ta ɓullewa na fita.
Ina ka koma yanzu?
A ba na ruwanka, kawai dai ni ba ɗan Manchester ba ne. Kuma ba idan an ci su bakwai ba ne, da haka an ci mutum bakwai kuma in ce wani ni ɗan Manchester, ni ba ɗan Manchester ba ne. Kuma wannan duk wanda zai faɗi gaskiya ya san ba wai yau na fara ba. A dama can ni ba ɗan Manchester ba ne.
Wani sai ya ce me ya kawo zancen faɗar gaskiya, kai kaɗai kana ta dagiya kana ta kariya.
To me ni kaɗai? Gashi kana tambaya ta ina baka amsa, saboda mutanen nan su sayi 'yan wasa sai su je su sayi tarkace. So ana yayin siyan 'yan wasa mai da wani da wani zaka ji da lalurar rashin cash ko da lalurar goyon bayan wa'anda ka san ba za su iya komai ba. Da dai na yi kan kai na ya waye. To ballantana kuma yanzu da suke ba su da kowa ma sai tarkace. Wani sai wani daga wani mati, sai mati ana ce man Martinez, sai wani yana nan wani Weghorst yake wani zankalelan lamba tara suka samu yana nan ba abin da yake sai tsalle tsalle kuma kullum sai an sa shi.
Ba kuma kayan jiya ne yasa kake shirin hawa kan katanga ba?
Me kayan jiya? Ai jiya ba dama ba ne aka ci su, ka tambaye su ka ji su ma 'yan Manchester za su gaya ma ni ba nasu ba ne.
To dama dai ai mun riga mun yi tambayar ‘yar Cikin gida ga Abdulkarim Muhammad Abdulkarim tun a karo na farko.
A shi ai ya daɗe da wannan barin Manchester tun sanda ana wasa ba a jin daɗin nan, irin an ci mu ɗin nan da sauransu, da duk ya kasa jure ya gudu. Amma har yanzu ai duk ɗan Manchester da AC Milan da Bayern Munich, waɗannan wasu da Liverpool, wasu ƙungiyoyi ne da suke da tsohon tarihi wanda zai wuya ɗan ƙungiyar ya fita. Ko mai wuya ko mai daɗi, ko da ya fita sai ya dawo. Ifadi ne kawai, kamar a ce mace ce da mijinta na fari, ko da an rabu ka san akwai wasu abubuwa da ta tunawa, tana ta kewarsa da sauransu.
To ko kayan jiya ne ya kore shi?
A shi tun kafin jiyan ma dama ya ce ya hau kan katanga.
Shiwa.
Shi Abubakar Isa ɗan da da Nasiru Salisu Zango. Wallahi akwai wani abokinmu da muka sani, shi ka san me yayi da ya dawo ma buga gidan makota ya riƙa yi. Gangan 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 ya ɗauka nan ne gidansa. Sai da matarsa ta fito sai au sai ya tsaki au. Sannan ya fita ya shiga gidan nasa. Kuma da kansa ya zo yana bamu labari.
To yanzu dai asiri ya tonu, matan dai sun gane cewa ‘'yan Manchester ɗin ragwayen maza ne ba sa iya komai. Haka suke ta sakawa a status, wai kullum sai dai aitacinsu ba sa iya ci ko ƙwallo ɗaya ce.
Wai sunan Manchester ba a gajiya da cin su ne wai? Ni wallahi in mijina ma Manchester ke in ce ya sake ni. Su kullum ba sa ci sai dai su a ci su wai.
Ko da dai ita kuma wannan ta ce ita ba ma kallon bal ɗin take ba, amma dai ita wai a status ta fi ganin an ɗora cinye Manchester.
Ni kaga bana kallon ƙwallo ko? Amma ni wallahi in na ga dan Manchester wani gaula gaula to ai saboda ko kullun a status ɗin mutane sun aka ƙwallo an ci su, kullun an ci su. Haba.
To su ma fa mata masoya Liverpool ɗin sun ce nasu mazan na gaske ne.
Gaskiya mazan mu suna da ƙwari. So da in ka kalli ma tarihi da wani ne tun a da su mazan Liverpool dama ai an san su da dakiyar zuciya. Ita goyon bayan ma club din ai babu wanda zai iya sai mai zuciya. Tim ne na masu zuciya, sai kana da zuciya sannan ma zaka iya goyon bayan club din. A muna cin su bana, muna cin su sosai. Last season gida da waje muka yi musu 5-0, 4-0. Muka zuba musu ƙwallaye tara bako ɗaya. Yanzu wasan mu na farko wannan shekarar sun ci mu, to sun zo Anfield, sun zo makabarta kenan, mun kuma saka musu ƙwallo bakwai, mun biya su bashi sannan mun ƙara musu da alakoro.
To ya kuke ganin ƙoƙarin mazan naku?
A gaskiya 'yan wasan mu sun yi ƙoƙari, suna da ƙoƙari da dai yanzu shekaru yana ɗan cin musu musamman ma tsakiyar mu, amma kuma jiya mun nuna musu cewar ko ba kura ta mutu ta fi ƙarfin wasan kare.
Tijjani Adamu shi ne mai yi mana sharhin wasanni a nan gidan rediyonmu na Dala da kuma kawo mana gasar Firemiyar ƙasar Ingila, wadda a cikinta ne aka lallasa Manchester ɗin. Ya ce wai ba laifin gulab ba ne, laifin batir ne. Wai ashe Real Madrid ne suka more Liverpool ɗin, su kuma suka huce a kan Manchester.
To kaga Liverpool kukan kura iya cewa ta a hannun 'yan hamayya kenan Manchester United, su kuma suka zazzaga musu ƙwallo 7-0, wanda a iya cewa wannan kusan ba ƙaramin tarihi aka kafa ba a gasar Premier ƙasar Ingila, musamman akan wasannin hamayya da aka yi. Wannan wasa ne wanda a iya cewa Manchester United bata ga irin wannan abun ba tun shekarar 1926 da ta yi a hannun Blackburn Rovers da kuma Aston Villa a shekarar 1930, sai kuma shekarar 1931 a hannun Wolverhampton Wanderers. Ba laifin kowa ba ne ba illa laifin ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ta jaza Manchester United sakamakon gasar da suka buga a gasar cin kofin zakarun ƙungiyoyin nahiyar Turai ta ciskar Liverpool da ci 5 da kusan 2.
To ko shi ya sa aka ringa yanko wa'azin Bello Yabo na shafukan sada zumunta da ya wani kwatance da wasan madar da Manchester ɗin suna saka wa 'yan Manchester.
Me amfanin Manchester? Me kai ka son dan Manchester? Alamar son dan Manchester alamar munafuci ce gabawa. Ba ina nufin duk mai son Manchester kafiri ba ne.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa, ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma za mu fara da na Facebook ne tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To da yake batun na matasa ne dai, Baba Suda kamar yadda ya faɗa. Ya ce wai lallasa Manchester United da Liverpool ta yi ya tona 'yan Manchester asiri, wato a wurin mata.
Sun gano cewa ba sa iya sa ko ƙwallo ɗaya a raga. Baba Suda zai wannan lamari ya duba inda ma ya karɓi ra'ayoyinku, kuma zan karanto ɗaya bayan ɗaya. Dahiru Faruk mai ruwa, da kai za mu fara, kace shi kenan kun taro match. Dama suna neman hanya ganin azumi na kusantowa, 'yan mata waɗanda samarinsu ke son manyu kun jama kanku. Baba Suda mai abin mamaki, ana yi muna shan lemo. Umar Aliyu Bashir ya ce duk wacce ta san saurayinta ɗan Manchester ne, idan in ta tsokane shi jiya to tabbas ta yi wa Ramadan basket ɗin tagwalo. Muktar Ilyas ya ce Baba Suda kenan, ka gani tun jiya na kasa cin abinci, da na ɗauko abincin zai ci sai in tuno Muhammadu Salah, kawai sai na ji raina ya ɓaci. Yayin da Abba yake tsama ya ce ni fa cin da aka yi wa Manchester ko a jikina. Daga nan ya buga tsalle tsewar wata. Ismail Gambo Ali Kwankwase dariya, sannan ya ce Baba Suda, haba 'yan mata, ina ku ina saka baki, ai ku ƙyale su da duka da Liverpool ta yi musu, wannan ma ishe su takaici. Baita Abakar Dotsa ya ce to fa ai dama shi yasa aka ce duk ƙarfin da kake da shi a jikinka, in dai za ku yi faɗa da na ƙasa da kai to karka ce za ka dake shi, cene da shi za ku zagaya domin ku baka san inda za ta kasance ba. Yayin Malam Ƙofar na isa ya ce ai dawa Manchester United sun daɗe suna yi wa 'yan mata barazana, amma gashi yanzu 'yan matan sun gane cewa ashe kallon kitse suke wa rogo. A taƙaice dai kura ce da fatar akuya. Zainab Waye Sheka ta ce ai kuwa ni ma jiya na jajanta musu. Yayin da Mubashir Mahmud ya ce gaskiya Manyu ta karɓi lemo a jiya. Ukashit Kabir ya ce kai abin dai ba daɗi, na tausaya wa 'yan Manchester. Abbas kan Gadama ya ce Baba Suda yau kuma ta kansu ka biyo, jiya saman bakwai sai da ya ƙare a unguwarmu. Ibrahim Mai Shayi shi ko dariya ya ce Baba Suda kuma sai kun taɓa tsamar kenan, to ai shi kenan. Yayin da ya buga hotonsa da Jason Manchester yana ta mata sumba. To da ra'ayinka za mu kawo ƙarshen waɗannan ra'ayoyi daga cikin dubban ra'ayoyi da kuka kaɗa a wannan shafi namu na Facebook, wato da Lafim Kano a Facebook ɗin. Ra'ayoyi sauran ɗinki gare ka.
To madalla da aikin manaja mai dala, za mu tafi kasuwa mu ɗauko talla, alabashi sai mu dawo daga baya. Marabanmu. To nan kuma a yayin da ƙaurayen ƙwaya da sholisho suke afka wa mutane a cikin gari ‘yan babu ruwanka. Shi kuwa wani mafarauci ƙauren gaske da yake kwance a gadon asibiti ya ji an busa ƙahon mafarautan, ya kama jijjiga zai karya gadon. Haka duk ya bi ya tada hankalin majiyata da suke maƙwabtaka da gadon nasa suna ta ƙoƙarin wai a je a nemo likita, wannan jijjiga yake. Ashe wai tsohon tsiminsa ne ya tashi, ya ji an buga gangi, an tafi daji.
Shine fa ya fara tsuma, ya fara karkarwa karkarwa kamar wanda gado ma har rawa idin gayi. Ni dai ban taba ganin wannan tashin hankalin ba.
Likitocin sun zo a lokacin?
To ai shi ya dakatar da ni, ni na tafi in je in taimako a kira likita, ya ce hajiya dakata kin ji abin da yake faruwa. Haka dai jikin shi yana ta rawa yanda ka san me zazzaɓi, karkarwa karkarwa fa. Na ce to, sai yake ce min ai farauta za su tafi da ke ƙaura ne a shishi. Ina da mara lafiya a wannan asibiti, sai aka kawo wani bawan Allah rashin lafiya. To muna zaune dai haka, na dan fita in dawo, shigo wannan da zan yi sai na ga bawan Allah yana ta zufa, jikin shi yana ta karkarwa. Sai nake tambayar dan uwansa mai jinya, a'a wannan ba za a je a nemo likita a ga halin da yake ciki ba? Sai ce min yayi a'a a bashi, ai yanzun nan waya suka yi masa abokanan aikin farautar su za su tafi Legas bakin fama. To shine fa ya fara tsuma, ya fara karkarwa karkarwa kamar wanda gado ma har rawa idin gayi.
To jakadan labarin dai Adam Abubakar Indallahi ya ƙarasa wajen mejejin jikin gadon, don ma dai a lokacin ya daina jijjigar sai kaɗan-kaɗan, amma dai yana ta yin gumi da kumfar baki.
A yanzu nan zaka kallon gumi nake sakamakon dan yanayin faɗan maganganun da ke ji nake tankar soja an mai allurar shiga yaƙi, haka nake ji ni yanzu a jikina. Ƙarfi nake ji da wani tasiri na ƙara tasowa a jikina yasu.
Kada ganin kura ka san ba kare bace ba.
To yanzu wannan abu ni ƙara ta min da ƙaimi yake wani zo ma na tuna na harka ta farauta sai in ji tanka kamar ba ciwo a jikina, ya zanto kamar magani a waje na farauta. Gaskiya wannan yanayi ina jin ba daɗi sakamakon ƴan uwana da na ga sun tafi suna ta kira na waya, suna cikin daji suna kama kaza su kama kaza su kama kaza. To ji nake tankar in tashi kafa ta ji ba ta ciwo in ji a can. Sakamakon farauta ita tana da shiga rai. Sunana Ismail Abdullahi Kiru, halin mutum mai kare. Mu farautan ba ta faɗa ba ce. Sakamakon bai ka gama ballanta naka neman faɗa kuma zugan mu ɗaya. Akwai farauta ta cikin gari wannan za ce waccan daba ta zo, wannan daba ta zo, ita ce ake faɗa. Mu a cikin gari muna zaune da kowa lafiya, sakamakon ka zauna da kowa lafiya to kai ma za ka zauna lafiya.
To daga ƙarshe dai ya matsa ya takura wa likitocin wai su sallame shi, shi ya warke, sun kuma sallame shi ya tafi ya faɗa jeji.
A'a, ya tafi yau muna ta beken shi.
Dan wani gari ne ko ku kusan garin su ba?
Ɗan ƙiri ne. Damuwa ya likita likita a sallame shi, shi zai je zai warke, zai warke, kawai gwara ya tafi gida. Shi ya warke, ya warke.
Ni ba kwan ƙasa ƙasa saboda farauta. Amaji ni karan magaju kere mai sa goma gida daban daban. Ƙarya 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 ce, ƙarya ce Shagari. Gaskiya gaskiya ce Shagari.
To sai mu ce Allah ya tsare ya kiyaye a dawo lafiya ƙalau mafarauci ko da kuwa da wanda kututturai. Mu dai mun tafi wajen Bakori, muna wajen ‘yan mata a shafukan sada zumunta, amma iya labari kawai za mu ɗauko, ba za mu yi ‘yan abubuwa ba, ko ba haka ba ne Bakori?
Labarin ƙwallon ƙafa tsakanin Manchester United da Liverpool da aka yi a jiya na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sha kayi a hannun Liverpool da ci 7. Wannan ci dai ya ba mutane mamaki sosai, inda mutane suka yi ta yawo da bidiyon a shafukansu na sada zumunta suna jajantawa duk magoya bayan Manchester United tare da tsokanansu da waƙoƙi iri-iri, wasu kuma suna sa bidiyo da ke nuna kuka ko kuma wani alama na cewa an ci su. Wasu kuma suna ta saka hotunan lemun nan mai alamar 7 tunda dai daman ƙwallo 7 aka jefa musu. Wannan abu na ta yawo a shafuka daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa gaskiya Manchester kun ba mu mamaki. Ci 7 lokaci guda, haba ai ko karamar ƙungiya ba za mu yi tunanin za a yi mata wa haka ba, balantana ku. Wasu kuma suna cewa a to gaskiya ya kamata a ce duk 'yan Manchester an je an yi musu jaje, a tafin musu da lemu a ba su ko sa sarara. Labarinmu na gaba kuma shine wanda wata matashiyar budurwa ta baje kolin tarin arzikin da Allah ya yi wa iyayenta a lokacin da ta ɗauki bidiyo cikin katafaren gidansu da kuma motocin da ke ciki. Mutane da dama sun magantu kan auren mahaifiyarta duk da ta ce ai auren haɗi aka yi tsakanin mahaifiyarta da kuma babanta. Ta ce irin masu dalilin auren nan ne suka haɗa auren. Cikin barkwanci mutane da dama tofa albarkacin bakin su inda suke tambayanta ko mahaifinta na da abokai masu dukiya su ma su shiga don su ma su ji daɗin duniya kamar yadda ita ma take ji. Inda ita kuma take tabin mutane tana ba su ansa abin dai cikin raha. Wannan labari shi ma da bidiyon katafaren gidan nan na ta yawo a shafuka daban-daban da jaridu, mutane na tofa albarkacin bakin su akai suna cewa kun gani yan mata, idan aka zo aka ce daman za a yi muku auren haɗi sai ku ci ai ku ina sai kun nemo wanda kuke so. To ga irin ta dai sanda aka yi auren haɗi duk ba su yi tunanin cewa za su zama wasu ba kaman haka. Wasu kuma na cewa gashi nan kun koma gefe kuna ta wow wow abu dai ya burge ku, amma kuma yanzu da wani ya zo sai ku ci ai ku kun fi ƙarfin haɗi. Labarinmu na ƙarshe kuma shine na jarumin fina-finan nan Tijjani Asase wanda ya angwance da zuƙeƙiya amaryarsa mai suna Khadija. Tun dai hotunan su na shagalin bikin suka yi ta yawo a shafuka daban-daban musamman na abokanan aikin su 'yan Kannywood wanda suke ta taya su murna tare da fatan alkhairi. Shi ma dai Tijjani Asase ya shiga jerin masu ƙarin aure tunda wannan ba ita ce ta farko ba, ita ce matarsa ta biyu. Ita ma hotunan ta da bidiyo na ta yawo a shafuka daban-daban da jaridu, mutane na tofa albarkacin bakin su akai suna cewa to muna muku fatan alkhairi, Allah ya sa gidan zama ne. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki, nake mana fatan